6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za a ji an rantsar da Lee Jae-myung a matsayin sabon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu. Gidauniyar rabon kayan tallafi ga Falasɗinawa a Gaza wanda Amurka da Isra'ila ke marawa baya ta dakatar da aikinta na wuni guda. A Najeriya an soma samun ƙungiyoyin fararen hula da ke fitowa suna kira ga gwamnatin ƙasar ta biya diya ga mutanen da ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Neja.
Gwamnati ta buɗe baitulmali ta fito da kuɗi ta biya diya na tausayawa, diya na agaji, diya na kyautatawa za su kawo wato sauƙi da waraka wa waɗannan bayi.
A Saudiya malamai sun gargaɗi maniyyata daga ƙasashen duniya da ke tafiya kwanan Mina a yau Laraba domin fara ibadar aikin hajji.
Ana so alhazai su karanta yawan surutai a Mina, su yawaita karatun Alkur'ani, zikiri wanda ya hada da kabarbari, ya hada da hailala, ya hada da istighfari, ya hada da tahmidi. Misali Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
To za a ji wannan, muna kuma tafi da rahoto na musamman kan yadda harkokin kasuwanci ya kasance a shekaru 2 na gwamnatin Tinubu. To amma kafin rahotannin zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. An rantsar da Lee Jae-myung a matsayin sabon shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu bayan nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a jiya Talata. A wani bikin da aka gudanar a birnin Seoul ya alkawarta farfado da tattalin arziki da haɗa kan ƙasar da maido da tsari na dimokuraɗiyya. Wakilar BBC ta ce abu mafi burgewa shine shugaban ya ce babu ruwansa da abin da mutum ya zaɓa, shi dai burinsa shine ya zama shugaba ga kowa. Ya kuma yi Allah wadai da yunkurin da tsohon shugaban ƙasar ya na kafa dokar soji, ya kuma ce zai tattauna da Koriya ta Arewa domin samar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. An dakatar da ayyukan gidauniyar rabon tallafin nan da Amurka da Isra'ila ke goyon baya a Gaza na wuni guda a yau Laraba, sakamakon yadda ake ta bada rahotannin ƙazamar rikici da kisa da ake aikatawa. Rundunar sojin Isra'ila ta yi gargaɗin cewa hanyoyin isa sansanonin rabon kayan abinci za su kasance wuraren da aka ayyana a matsayin na yaƙi. Ƙungiyar da ke yawan fuskantar suka ta ce sai zuwa gobe Alhamis za ta dawo da ayyukanta saboda a samu damar inganta yadda take tafiyar da harkokinta. Gwamman Falasɗinawa ake kashewa a lokacin da suke fita domin karɓan kayan tallafi tun daga ranar Lahadi.
There must be a prompt and impartial
Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya kenan ke cewa ya zama tilas a gaggauta a yi bincike da babu son zuciya domin hukunta masu laifi. BBC ta fitar da sanarwa da ke kare ayyukanta bayan fadar gwamnatin Amurka White House ta soki yadda kafar ke ba da labarai kan yaƙin Gaza. Sakatariyar yada labaran gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta faɗa wa 'yan jarida a wani taron da aka nuna kai tsaye a gidan talabijin cewa BBC na amfani da kalaman Hamas kan alkalman Falasɗinawa da aka harbe a ranar Lahadi a Gaza. A nata martanin BBC ta ce tana ba da rahotanninta ne bisa la'akari da bayanan da take tattarawa da kuma waɗanda ke shigo mata daga majiyoyi daban-daban. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ila sun yi amfani da jiragen yaƙi da makaman atilari wajen kai hare-hare a kudancin Siriya, wanda suke cewa martani ne kan wasu makamai biyu da aka harba musu daga yankin Siriyan da suke da iyaka. Isra'ila ta ce ta kai hare-haren ne kan rumbun makaman gwamnatin Siriya. Kafar yaɗa labaran Siriya na cewa sun tafka asara har da rasa rai a yankin Dara. Ma'aikatar harkokin waje da ke Damascus ta ce babu sahihan bayanai kan waɗanda suka kai harin a yankin Tundan Golan. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sun ɗaura wa shugaban Siriya Ahmad Al-Shara alhakin abin da ya faru. Donald Trump ya rattaba hannu kan umarnin zartarwa da ke rubanya haraji da kashi 50 cikin 100 kan tama da karafa da ake shigarwa Amurka, yanayin da ke shirin sake dagula harkokin kasuwanci a duniya. Harajin zai soma aiki ne nan take. Fadar White House ta ce wannan na sake tabbatar da sabon babin da aka shiga a ƙasar.
They could prompt some of America's major
Wakilin BBC ya nuna cewa wannan yanayi na iya sake ingiza rikicin kasuwanci musamman daga manyan ƙasashe da ke kasuwanci da Amurka da babu shakka za su yi yunƙurin ɗaukan matakan ramako. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.